Wallahi duk matar da ta bi mijinta, na yi mata alkawarin wannan. Insha Allahu ta'ala ba ta da regretting. Ba za ta taɓa da na sani ba. Ai a duniya inda wanda zaki ɗauka uba to namiji ne. Babban oga na ce labbaika wa sa'adaika. Eh, ai ba mayan yaye kenan, ɗan aljanna iba fari. In yana so mata uku zan ƙara mishi. Eh, saboda a yi ƙara'i.
A me yasa da a shekara 19n baki ƙara mai ba sai yanzu zaki wannan magana?
A lokacin muna ayyaha ga matan malamin makaranta ce, in aka ƙaro min yanzu jini na hawa zai yi.
A kan ma ki ɗauko. A ai kar ma ki ɗauko wannan magana, ba wani nan yanzu da zai yi magana yanzu nan zance zai canja.
Zan je umra bai fi sauran awa 4 mu tashi ba ya hana ni tafiya. Wanda kuma da can bai nuna ba za ni ba. Amma ba bai dai nuna za ki 100% ina ta shiri, bai nuna ba za ni ba har sai da tashi sauran 'yan awanni mu tashi. Na yi kamar zan zauce ƙwarai da gaske, musamman a gurin da ka taɓa zuwa ka san yadda yake. Abokan tafiya na na ta posting abubuwa sun tafi irin, sai na damu. Sai na tafi gidan wata 'yar uwanmu a ƙofar Nasara, na ce ba zan dawo gidan ba. Fastin da na gaya wa baiwa Allah nan sai ta ce min haba ke duk wayan nan naki bai da zaki ba da mata yanzu wannan ma wani abin damuwa ne meye meye meye. Ta banni ne kuka na dan na samu sauƙi. Wallahi sai ga ƙanin mahaifiyata Malam Fatiya, Bahijja kina ina? Na ɗaga na ce masa ina nan. Ina kenan? Na ce ina nan. Ya ce mun isa da ke ki dawo. Kafin na je gidana mahaifiyata ta kira ni, mahaifina ya duk wanda ya isa da ke ya kira ki, to sun ce in sun isa da ke ki dawo gidanki, mijin bai kira kin ba amma dai su suka ce miki haka. Da na dawo gidan na shiga damuwa. Wallahi wallahi abin da ya mun tun da ya aure ni tsawon lokutan har izuwa wannan lokacin bai taɓa yi min shi ba a tsawon satin dai kala abin da ya ringa yi min. Ɗaya kenan. Na biyu kuma da na yi haƙuri, shekara tana zagayowa inda ka san rubuta aka yi a ƙur'ani kif da kif, shekara ta zagayo damar ta samu zan koma, shi ya kai ni airport. Mu a lokacin ba wa 'yan gidan namu su taran. Haka na je kuma ma transit mara daɗi ta Egypt na tafi. Kuma amma da yake da sahalewarsa, kaga da Allah ya sahale abubuwan suka yiwu, kuma na je na dawo da sauransu. Ba mu taɓa haɗa tafiya da shi ba, amma kuma na yi tafiyar kuma na yi achieving abin da nake so. Amma me ya janyo? Da taimakon iyaye da suke ta baki courage cewa kar ki ba da su mana, ana ganin daga inda aka ɗauko ki kaza kaza.
Rayuwata, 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 rayuwata,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau a cikin wannan shirin namu mun yi muku baƙuwa ta musamman a inda za ku ƙaru da bayanai da dama. Dan yau na riga na san Hajjaju za ta cika ku da bayanai masu ilmantarwa insha Allah. Kuma za ku ji yadda magana take iya rufa wa mutum asiri ya zamana cewa ya yi amfani da harshensa ta hanya mai kyau, yadda kuma zai zamana yana samun abubuwan da zai riƙe wasu ma ba ma iya kansa ba. Muna miki maraba da zuwa shirin Rayuwata.
To, alhamdulillahi na gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah. A bisa al'adar wannan shirin duk sanda muke da baƙuwa tambayar da muke fara mata shine sunan title ɗin shirinmu, wato Rayuwata. Menene ya faru a rayuwarki kuma yana ƙunshe da bayanin gabatar da suna da komai da komai a dunƙule.
To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bahijja Malam Kabara, wadda aka fi sani da MCBJ Kabara. An haife ni a nan birnin Kanon Dabo kuma a shekara ta 1985.
Masha Allah.
Na kuma yi makarantar firamare na a Ma'ahadiddin Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Na samu na kammala a garin Dawakin Kudu Special Primary School. Daga nan na samu sa'ar samun shiga makarantar gaba da primary wato secondary school ɗina a Government Girls Secondary School 'Yar Gaya. Na kammala a shekara ta 2004. Kuma alhamdulillahi a wannan shekarar dai na samu nasarar shiga a makarantar Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies wadda aka fi sani da Legal ta nan Kano. Inda na karanci English Islamic Education wato daga bisani kuma Allah ya bani nasarar samun damar aikin gwamnati a ƙarƙashin ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano.
Da aka fi sani da Kano State Ministry of Information and Internal Affairs.
Masha Allah.
Wanda daga nan ne kuma aka yi posting ɗina a matsayin wato jami'ar hulɗa da jama'a ko kuma kakaki ta hukumar Hisba a wannan lokaci zamanin Kwankwaso na biyu na shekara 4. Daga nan aka maida ni shari'a, daga shari'a aka mayar da ni zakka, daga zakka aka mayar da ni REMASAB, daga REMASAB aka mayar da ni ma'aikatan mata, wato Women Affairs. A nan ne ma na shekara 4. Daga nan aka mayar da ni ARTV a matsayin mai karanta labarai. Daga nan aka mayar da ni, yanzu haka nake a hukumar tsara birane ta jihar Kano, wadda aka fi sani da KNUPDA.
Masha Allah.
To kuma a ɓangaren addini dai babu laifi, duk wanda ya san gidan da muka fita gidan makaranta ne daidai gwargwado. Mun yi littattafai fannoni daban-daban, kuma a ɓangaren Alƙur'ani alhamdulillahi mun yi sauka, kuma na haddace wani portion wanda da ni tsohuwar 'yar musabaka ce ma a jihar Zamfara, a wata makaranta da ake cewa Nurul Ilmi, da wata riwaya da ake kira Abi Ja'far Yazid bin Qa'a Ibn Jammaz. Kuma dai da ina tafsiri, daga baya dai yanayin aikin boko da commitment na aure da na neman kuɗi da na aikin gwamnati duka ya sa gaskiya yanzu ba a samu wannan damammaki. A taƙaice dai wannan shine kusan abin da ma ya shigar da ni cikin tafiyar ita kanta sana'ar murya da kake faɗa. To kuma bayan ka san a matsayinka na kakakin kowace ma'aikata ko PRO na ma'aikata, kai ne za ka riƙa magana da yawunsu. To lokacin ina Hisba akwai Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa, sai ce to lokacin irin su Freedom da sauran private media suna yawan kawo report a jiban mamaki da abubuwa da sauransu. Sai ke cewa to yaya su da suke da sukutum da guda PRO, ma'aikaciyar gwamnati, amma waɗansu su fi su samun labarai. Kawai sai magana da information, then sai aka ce to lallai ya zama wajibi na riƙa kawo rahotanni na ban al'ajabi da suke faruwa a Hisba a taskar labarai na wannan lokaci, kuma na cimma nasarar hakan. Ka san rabu da in kana da zin na abu, kusan zai wuya a yi sati ban karanta report biyar shida na abin al'ajabin da ya faru a Hisba ba. Wannan yasa kuma yawanci duk labarai da zaka ji na ma'aikata ta ni nake reporting abina, na translating kayana kuma na karanta a wancan lokutan. Amma yanzu kam da abubuwa suka yi yawa sosai, ba na samun daman yin ita kanta taska ɗin da su karanta labaran da sauransu dai. Dan a ɓangaren abin da ya shafi MC akwai abin da ake cewa shi public relations ɗin. A matsayinki na PRO, wato ke image maker ce ko wata taswira ko madubin kowace ma'aikata ce ke da aka aika ki. Idan abu ya faru, duk wani ƙwararren ɗan jarida ko professional da ya san zai magana da oganki ko ya tuntuɓi wani abu da ya faru, ke zai nema. Domin idan ya bi tsanin, ta yiwu ke ce za ki iya warware mai ma, ba lallai sai an je ga chief executive na wannan ma'aikata ba. Kuma ta yiwu za ki iya sada shi cikin sauƙi da shi ainihin shugaban ma'aikatan ya warware matsalar. To a wancan lokutan ma abin da ya faru kenan, lokacin muna Hisba din zaka ga ana ta zuwa a tambaya case kaza, abu kaza ya yake, ke zaki balancing ki musu bayanin yadda abin yake a madadin wannan ma'aikatar, ko kuma ki kai su gurin Malam Daura a wannan lokaci, ko kuma ita Malama Zahra'u a wancan lokutan kenan. To kuma kamar a yanzu kwana-kwanan nan wani case da ya yi kamari ɗin nan, haka za ka ga za su ta kira akan issue ɗin wata 'yar TikToker da aka je muka cire mata signboard da sauransu da sauransu. So duka wa'innan abubuwan sun sa muna daɗa samun experience na yadda za mu tafi da harkokin jama'a. A cikin tafiyar sai yau da goben rayuwa, ka san in dai za ki PRO ta ma'aikata, To dole idan an zo taro a wannan ma'aikatan, komai girmanta, kai ne za ka shirya taron gaba ɗayan shi. Be it gurin da za a zauna, kayan sauti, MC da duk wani abu da ya shafi taron, sanarwa da 'yan jaridu da komai, ke ce za ki yi a matsayinki na jami'ar hulɗa da jama'a ta wannan ma'aikatar. To sai mutane kusan sun san ina system ɗin, kuma da yawa an tashi taro sai mutum ya ce da Allah zaki masa MC a taron shi. To muna cikin tafiyar, muna ɗan yi wa mutane yau da gobe. A'a, kuma duk wanda ya san ni daga secondary school, saboda ni ce na musu head girl a wannan lokacin, ya san ni a halitta an yo ni mai magana. Don ka tara dubban miliyoyin mutane zan ga kamar babu su, zan yi magana fil azal haka nake. Kuma shi kansa gidan da na tashi, duk wanda ya san gidan Ƙadiriya, gida ne wanda yake ana yawan mauludu, yawan taruka da waye, su mun saba da mutane da magana a gaban mutane. To kuma sai ya zama gashi kin faɗo cikin profession ɗin akan gabar abin kike. Domin bayan na samu aiki da ma'aikatar yaɗa labarai, na sake komawa National Open University of Nigeria da ake kira now. Na je na yi wato digiri na a aikin jarida, wanda kuma ya daɗa bani ƙwarewa akan hanyoyin da zan daɗa inganta ita harkar public relations ɗin da shi kansa harkar gabatar da taruka, wato MC ɗin. So da na ga an fara gayyata ta free of charge, sai na ankara akwai wata da na sani ta riga ni farawa. Ni na riga ta farawa, amma ba professional farawa ba, tunda duk wanda ya sani ya san ina MC. Amma sai na ga tana yi kuma ana biyan ta. Later on sai na ce, o'o, mutane na ta yawa, za a yi taron gari, za a yi suna, za a yi biki, za su yi wa da Allah ka bara zaki mana MC, sai in je in yi. MC yana daga cikin abubuwa masu matuƙar wahala a cikin harkar taro ƙwarai da gaske. To sai ki je ki yi, sai a ce an gode. Kowa ya je ya ce 'yan alasan albarka su yi.
Sai a riƙa cewa wallahi kuma kin iya.
Daga baya sai na gane ashe wasu ne suke biyan kuɗi ake caza sosai a yi. Ni kuma sai aka gane ban sani ba. Kawai kowa sai ta zo tana da bikin kanwa, Allah muna da bikin waye waye ɗin waye ɗin mu ta haihu, da Allah zaki mun. Sai na gane to wannan abun fa business ne a ƙasa, ban sani ba. Daga nan kawai akwai wata darakta ta, ba zan manta ta ba, Hajiya Maryam Yarima, lokacin ina PRO Hisba ɗin. Za su yi biki, sai ta ce min shawara in zo bikin nan. Farkon buɗe Mina, ina jin in bai zama ko second event na wannan hall ɗin ba, to zai zama ko third ko within na farko farko. Sai ta ce min in zo musu MC. Na zo na MC nan a lokacin, wallahi ta ɗauki wasu sababbin 500 500 na 15,000 ta bani. I was like, a'a, Hajiya Bahijja ta samu. So da in ka auna shekara 10 baya ko tara ne ko Wallahi gaskiya kuɗin da yawa.
15,000, ai ita ce 300,000 ne.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Lokacin ba da ma abun hawa suka kawo ni kuma har ƙofar hanyar gidana.
Masha Allah.
To daga nan next za a yi biki a Kabara, aka ce MC. Na yi da za a sake yan uwan wadda aka yi wa, sai suka ce to Allah suna so. Sai na ce wa anti, to ki gaya musu gaskiya fa yanzu wannan biya ake yi. Na fara karɓa gaskiya, irin kasan farkon sana'a za akwai ƙalubale. Na je MC free of charge ba adadi, na je na 5,000 5,000, na je na 10,000, ba sa considering ma dan man motan da zaki sha. A lokacin kawai ke what you are up to is zaki ba da satisfaction din, kuma ke kuma kin yi achieving abin da kike so ki achieving, tunda so kike a san kina yi din.
Eh, sannan kuma dai kin ɗauke shi as just like trial.
Gaskiya Da farko farko dai ni ban bashi muhimmanci haka ba. To sai daga baya fa na gane ai an ce wance wance kaza take cajin. Kuma akwai Muhammad Musa Muhammad Inya na Radio Kano. Kusan duk wanda yake prominent MC a Kano ya san shi saboda ya iya MC, masha Allah. Kuma a lokacin director news ne, kaga muna ƙarƙashin shi. Da ya ga ina da talent ɗin abin, ya daɗe yana bani shawarar cewar wance ta mai da shi sana'a, why ba zan mai da shi sana'a ba? To ka san irin wa'annan abubuwan kafin ki fara su, considering gidan da kika fito, kuma ni jika ce, so sai ina ga kaman ba za su ji daɗi kina biyarin musu sunan mahaifi sannan kuma ki fito da wannan sigar ba. Kaman da tafsir ɗin nan dai da na fara da shi zan ci gaba da yi, su ma za su fi so. Dai tun ina ɗan ganin dai, to sai na ga idan kamar akwai wani abu, lokacin muna wani course A developmental journalism shekara 8 baya ko 9 ne, sai aka kawo mana path of experience na waɗansu manyan 'yan jaridu suke zuwa duk sati su koya mana wasu experience da suka yi learning da yanda in kin samu matsala zaki handle, musamman irin mu masu ga aure, ga 'ya'ya, ga kuma aiki.
Mm. Mm.
To a wannan abun da ake yi daga ma'aikatar yaɗa labarai sai na samu wani experience a ciki. Sai wani yake cewa kamar harkar fim da ake ta ƙyamata, ya ce aksarin abin da ya sa aka kasa gyara ta ta ba da level na addini da al'adar da ake so, saboda yawa yawanci wa'inda ake ganin sun kai sun kawo a ilimance ko a kimance ko a sun ƙi dumu-dumu a cikin harkar.
Mm.
Wala Allah da mutum ya yi fim ɗin shi, in yi abin da ya yi, ya ga cewar mutane ba su siya ba ko ba a karɓa ba, dole zai haƙura ya canza wannan pattern ɗin da mutanen gurin suke so.
Mm.
Dan a lokacin har na ba su misali, wata rana Malam Daurawa da 'yan fim suka kawo mishi ziyara, yake ba da misalan irin fina-finan su Sayyidina Umar da aka yi da su The Message, kaga sun karɓi a duniya wanda kuma sun yi tasiri. Amma irin to kaga kenan mu ma nan ɗin da in sun yi da ake ta ca suna shiriritar ba a kalla ko ba a supporting nasu, da sun juya ga wancan abun.
Mm.
So sai yake ba da shawarar cewar idan mutane da ake ganin a harkar za su zo su kawo gyara ba su shiga ciki ba, to gaskiya ana ganin kamar samun gyaran da mutanen suke cewa zai yi wuya.
Mm.
To haka a harkar MCs ɗin ma sai ake ta ganin cewar ya yi kyautu mu ɗan kawo hannu, wataƙila a ɗan samu sauƙi. Wanda alhamdulillahi na cimma nasarar, ni dai na san duk bikin da na yi hosting ban cika bari ko ba zan bari ba in na sani ko ina da iko in gaya ango da amarya kar su yi wani rungume-rungume ko su riƙe hannu, wasu abubuwa dai gaskiya wa'inda a al'adance ma suna sa a ji kunya, wanda kuma MCs 'yan uwana suna contributing 100% wajen yin waɗansu abubuwan, don su suke commanding ma su ce ango ya yi kaza, amarya ta yi kaza, in the sense of entertaining mutane. Amma ni ina iya ƙoƙari na in ga cewa na taimaka wajen ganin an rage wasu abubuwa, kuma kamar su raye-raye, duk da shi biki a musulunci ba haramu ba ne, amma abin da dai nake da ikon da zan iya gajarta abun, gaskiya ina iya ƙoƙari na in ga cewa na yi contributing. Kuma a ɓangaren 'yan mata da sauransu ko masu aure, yanzu ina da wanda nake mentoring a ƙarƙashina bila adadin, saboda ni free of charge nake mentorship.
Mm.
Ba wai ina cewa ko don na fi kowa ko a'a, don ina so kina da sha'awa, maybe baki da ƙarfin da zaki biya ni na koya miki, is a talent gaskiya. Kuma mutanenmu ba su cika ɗaukar abu da muhimmanci ba idan ka bashi free.
Mm.
Shi sa yawanci za ka ga masu training da abubuwa sukan sa kuɗi ko ba yawa a abu.
Mm.
To amma dai for now ban fara cajin komai ba, free of charge, musamman ga matan auren, tunda yana taimakawa. Zaki yan wannan hodar da jambakin nan da ake shashafawa, duk gaskiya ana samun sauƙin rayuwa, wanda a aikin gwamnati ba za ki iya samun kuɗin da kike samu a MC ba, kuma da wasu damammaki na zama kusa da manyan mutanen da in ba don alfarmar wa'innan sana'un ba, ba lallai ba ne. Gara ma mu public relations officers, ka san we deal with the commissioners. So commissioner yake za ta iya tafiya da ke gaban matar gwamna ko wani waye, amma duk da haka MC ya fi baki dama ki kuskus da matar gwamna don yarta ce ake biki tana so a kaza, za ta kira ki a tsara a yi wa ku zauna.
Mm. Ki mu'amala da mutane da sauran sosai.
Sometimes su sa a kawo ki gida, sometimes ma in kina da office za ki iya cewa sai dai su zo nan saboda kina da wani yes, you are under someone.
Mm.
Idan yanzu oganniya ta ce ko oga ya ce ba inda za ki.
Yes, yes, yes. Ai, ƙwarai kuma maybe a lokacin maybe turn ɗinki ne kawai ke ake da buƙatar presence ɗinki a lokacin.
Yes, exactly. To kaga dole za su zo, za ku ɗan tattauna a nan, ku tsatsara yadda bikin ku zai kasance da sauransu.
Gaskiya ne. Mm.
To duk kaga wannan abubuwa ne wanda gaskiya idan matan aure sun koya ɗin, mazaje za su ɗan more. Don haka dan wanda matar shi take da ɗan talent na za ta iya gabatar da MC, gaskiya a taimaka mata.
To masha Allah. A bata dama ko? To masha Allah, masu kallon mu, muna tattaunawa da MC Kabara, wanda shine sunan da a yanzu zan iya cewa aka fi sanin ki da shi.
Mm.
Kin yi mana bayanai sosai, mun ji irin nasarori da kuma za a iya cewa gwagwarmaya da yadda dai aka taso a rayuwa har aka kai matakin da ake kai.
Mm.
So misali ita sana'ar MC, wadda misali kusan yanzu in kika Aikin gwamnati kamar ita ce kika ɗauka a matsayin sana'a.
Gaskiya.
A kina ganin menene alfanun sana'ar MC in general, ita kanta alfanunta?
Wai. Wato alfanunta yana da yawa gaskiya.
Menene kamar abin da kike ganin? Na'am, na'am, na'am.
A gurina dai amfanin farko da take da shi, financial support.
Na'am.
Tunda dama don ki samu kuɗin kike yi.
Mm.
Gaskiyar magana shine idan kina MC zai wahala ki rasa ɗan kuɗin kashewa daidai gwargwadon iko.
Mm.
Ya ƙurƙura ki ba za ta rasa man da za ki ɗan sa ki zaga gari ba, ki zumunci ko ki wasu abubuwa.
Na'am. Mm.
Sannan duk ɗan abin da mata suke iya ta'ammali da shi na fenti, na ɗan ƙyale-ƙyalen da zai burge mai gida, duk ba zai gagare ki ba, ɗaya kenan.
Mm.
Na biyu, yana baki damar kusanci ga mutane masu high class, irin first class mutanen da in ba don sana'ar ba, ba za ki samu damar matsawa jikinsu sosai ba.
Mm.
Kamar akwai connections, akwai links masu ƙarfi da suke samuwa through MC. Tunda kin yi sabga da matan shugabannin ƙasa, sarakai, waye da sauransu. Da su kansu ma mazan, ai akwai tarukan da kamar mazan ne zaki hosting ko wata dinner da za su zo da sauransu.
Mm.
In da kina wane ne miki nisa, yanzu saboda ke ce chief host taron, ke ce master of ceremony da zaki ce a bari ko a yi. Ranar ka san in kika kama mic, to ke ce kowa a gurin, saboda you are just giving an instructions kuma kowa bi yake yi.
Mm. Mm. Mm.
Tunda su suka gayyace ki ki tsara musu taron biki ko taron ko ma menene.
Mm.
To kaga a nan kina da damar samun hanyoyi na ƙulla alaƙa da mutane daban-daban, kai da manyan da ƙanana.
Mm.
Ai akwai ƙaramin da yake da wani talent ko wata baiwa da misali za ka iya samu, amma in ba dan ka fito MC kun haɗu ba, misali masu hotuna da videos, kina samun kyakkyawar alaƙa da su a matsayinki na MC.
Na'am.
Saboda a nan ne kike iya gane wanda ya fi wani iyawa yau da goben aikin ku, kuma wanda ya fi wani irin sauƙin hali, wanda in an ce ki nemo wanda zai mu hoto wani biki ko wani taro, zai fara zuwa zuciyarki saboda kin san wane yana da haƙuri, kuna yawan mu'amala da shi.
Mm.
Wane kuma
Kuma dai yana ɗan yawan yi miki hoto kun haɗu a event.
ai ka san duk suna ba da cin hanci mata da hoto, ai na riƙa ƙyamewa ana ɗauka. Yan videos ɗin nan masu yara masu content creators, wanda kaga shi ma in baki matsa jikinsu ba, ba za ki gane waye ya fi wane iyawa ba da sauransu.
Na'am. Mm.
To irin wannan yana duk babbaki damar kusantuwar alaƙa da ke da su.
Na'am.
Sannan abu na uku kuma wanda shi MC yake samarwa, yana ƙara miki exposure.
Na'am.
Kina daɗa samun wayewa da ƙwarewa ta shiga cikin jama'a, abin da Bature yake kira da public speaking.
Mm.
Zai wahala kina MC ki kasa gabatar da wata muƙala ko wani abu wanda ya shafi jama'a ko hulɗa ma da jama'ar, saboda gaskiya abu ne wanda sai kin kai zuciya nesa.
Mm.
Ni ba alfahari ba, ni ce shugabar mu ta ƙungiyar 'yan jarida mata ta Kano, Abin da muke kira a turance Nigeria Association of Women Journalists.
Na'am.
To a nan na yi learning lesson na mu'amala da mutane da kuma haƙuri da su, amma na MC ya ninka shi miliyan.
Mm.
Me yasa? Saboda wataƙila nan wasu 'yan ƙidayayyun mutane ne da ba su wuce 500 ba kike shugabanta.
Na'am.
Kuma yawa yawancinsu akwai masu ilimi wanda kuma same profession da ke da su kuke.
Na'am. Mm.
Kaga duk sana'a ku ɗaya da sauransu. A nan akwai wahala, kasan shugabancin mata da gutsiri tsoma da sauransu, amma gaskiya bai kama kafar MC ba. To a MC kina samun experience na yadda zaki dealing da mutane.
Mm.
Saboda zaki samu wata amaryar mai bala'in tsiwa tsiya. Kin girme ta nesa ba kusa ba, ina jin kin yi sa'a babata tunda duk mun aurar da sa'anninmu sun aurar da yara. Ni kaina yaro na shekarar shi 18, wanda kuma ina cikin wanda ba mu yi auren da wuri kamar sauran ba.
Mm.
Kaga wanda suke da mata kam tuni sun daɗe da kai su ɗaka. Amma yarinya tana gaya miki ni MC kaza kaza, irin magana da in ba dan kin zo gurin MC ba, ta je gate ta ga kafin ta cimma ofis ɗinki abu ne fa mai nisa.
Mm. Mm.
Tazarar ta yi daga Kano zuwa China. Amma dole haka saboda sana'a kika zo, kuma don ki burge ta da ita da iyayenta da wanda kika ka haka zaki ta smiling.
Na'am. Eh, musamman kin san a ranar biki ita ce ranar da ta fi zama difficult ga amare.
Yawwa.
Ana buƙatar kowa ya zamana cewa ko me za a gaya ma ka ɗan yi haƙuri, ya zamana cewa wannan ɗan lokacin an yi an gama.
Gaskiya na yarda da kai. Wallahi. To albishirinka, ai a nan fa har ɗan counseling muke yi.
Mm.
Akwai amaryar da in kika je biki sai kin ƙoƙari kin calming nata down. Ki ce mata, "Look, Kin gane, kake bari a sa ki kuka saboda ta tubura, an ƙila ta yi daren make up, an fusata ta, maybe wata anti ce mata, wata mijin nema, irin da an samu matsala along the line. So in baki bata wannan shawarwarin ba, har a tashi bikin tana cin magani, za a yi hoto tana haka. Sai kin bi ta kina ki ce mata, "Kin gane, ki kwantar da hankalinki, wannan ita kaɗai ce ranaki da zaki fito, kuma duk wata da zaki a bayanta take. So relax, ki dan sa wa zuciyarki salama." Kin fa ringa dan kankajere, kina rawar kai dan ki ga cewa Haka fa, har ma you are even trying to make her to laugh.
In kun dan haɗa ido ki dan ifta mata ido. Eh.
In kina tana da kawa, zaki tambaya a kawayenta wace tafi sa ta dariya da sauransu. Ina da angon da cikin minti 3 na rasa yadda zan yi da shi, sai na je na tambayi abokansa, da Allah waye zai samun shi dariya? Wallahi da aka kawo mutum biyu, dariya ya sai da ya kusa sauka ƙasa. So irin as MC, kaga dole sai kin koyi yadda zaki dealing da mutane daban-daban.
Saboda shi ma angon ta yiwu ko amarya ce ta dan bata mai rai along the line.
Wallahi suna ma abun kaga abun da yawa, wani a event center ne, abun da yake so ya gani ba shi aka yi. Ƙasar rana an tama wata, wani abokai, wani ita kanta amarya sun je ɗauko ta, kafin su ɗauko ta da nuku-nuku da hotuna da mene.
Eh. Eh, wallahi kin san kuma ana dan bata lokaci a wurin kwalliya.
A ya wuce wai, ai ka san mu.
Wallahi musamman kuma ni kin san abun yana bani mamaki yadda ake asarar kuɗi. Kun je kun biya masu event center kuɗi. Mostly za ki ga duka suna da doka na cewa 11 o'clock shine as primary time ɗinsu na tashi.
Allah ya biya ka. Ka zo gurin.
Ko ba haka ba ne ba? So like sai ki ga amarya sai ta tafi makeup. Masu makeup ɗin nan za su ce ta zo tun ƙarfe 1, wata wallahi 12 za ta je.
Wallahi ni na san mai goma.
Sai ki rasa me ake shafawa. Ku yi haƙuri masu makeup, sai mun faɗi gaskiya. Ki rasa me ake yi, wai ba za a sako amaryar nan ba sai ƙarfe 8.
Abin da ya faru. Triplets. Wannan ƙalubale na kwalliya.
Kai!
It happens to me of recent, wanda labarin ma mara daɗi ne for me gaskiya. Wanda kuma a yau kwalliyar da ka gani a fuskata, wallahi ni na yi ta.
Masha Allah.
Abin da ya faru da can, ni duk wanda ya san da ma'abociya fenti ce, don lokacin da na yi PRO Hisba, Allah ya ji kan Ummi da Malama Zara, su ce ke ba za ki daina irin ina son sa jan baki da mai lokacin ba dai wannan ka wannan is flashy.
Na'am.
Sai za a biki ko wani occasional abu, amma dai ina yawan ina son su jan baki su me ɗin nan. To har irin wannan din na fara yi, sai na ƙi mai da kai in zama gwana. Wallahi to cut it short dai, shekaran jiya ranar Juma'a an yi bikin first class cousin ɗina wanda mahaifiyarsa ce ta aurar da ni. Bikin nan a gida muke yi, irin namu na Muhammadiyya ne, za a sa kasidu a yi ta ɗan biye ana ɗan nishaɗatu.
Na'am.
Wallahi na yi gayyatar mutane, ɗaya kenan. Na biyu, ni ce ƙirjin biki. Ka san a familin ku in kina harkoki irin wa'annan, in an tashi komai ke kike setting nasa off. Ni na kawo mai kayan sautin da suka harhaɗa mana, muke jona waƙoƙin, aka yi decoration, aka yi komai a nan ƙofar gidan Kabara. Da bakina nake gaya masu makeup cewa bikinmu na gida ne, a yi a sallame ni. Mun kai mu 20.
Kai.
Banda amare. Sannan ban je ba sai wajen uku wanda suna ƙorafin rashin zuwa da wuri. To akwai wacce ta je ƙarfe 10. Kuma amaryar sai 6 muka sallame ta, 10 ta zo. To cut the story short, zuwa yau da ni da kai da mai kallo babu wanda ya ga kwalliyar tawa, domin ni ce second to the last person da aka yi wa kwalliya. Sannan na biyu, ai baka buɗe bakin ba. Yaro na da nake ce maka ina da yaro ɗan shekara 19, 18. An yi wankan ango, kaga aka gama yinin, za a yi wankan ango, last hope ɗina kenan, after Maghrib. An fara wannan abun algaitar. Ya kira ni ya ce, "Umma," na ce na'am.
Eh.
Ya ce, "Har yanzu ba a gama ba." Na ce ba a gama ba. A ce kowa sai ya tambaye shi ina ummansa, sai a ce ko dai biki ta karɓa. Na ce wace irin lalacewa ce, ina biki a gidanmu, zan dan son kuɗi zan tafi MC in bar wannan bikin, kuma irin kusanci na da angon ya wuce tunani. Ƙarshen zance dai, daga ni sai wata amarya, ita ce last person, kuma 9:30 na baro gidan, ba a sallame ta ba. Wallahi angon ya yi waya ta kusan 100. Ni kuma kwalliyar bata da amfani, daga gidan kwalliyar zuwa gidan mijina na tafi. Ina zuwa ya kalle ni ya ce min, "A'a, lallai an sha gayu." Saboda su har yau ku da yawan kuma ganin kuke wannan abun. Duk wannan ihun da muke da aƙilan da muke yi, gani kuke kaman wasu dodanni muke dawowa. Na ce to in na gaya maka cewa ban je bikin Amir ba yau za ka yadda? Ya ce bai gane ba. Karfe nawa yanzu? Na kalli agogo na ce 10 saura. Ya ce to kina ina? Na ce ina gidan kwalliya. Kwalliyar na mintin ta 15 wallahi na goge ta.
Ba wanda ya ganni a dangi, ba wanda na gani, kuma ba ta yi serving purpose ba.
To amma kina ga ita mai makeup ɗin ta karɓi oda ne da yawa ko kuma yaya ne?
Gaskiya da wannan, sorry to say, Karis. Ta karɓi oda da yawa, amma ni a ranar sai na ga kamar na fi ta laifi. Me yasa? Ai da na kalli kalar mutanen, na ga kamar magariba ta kai, kuma kowa ya ƙi ɗage kai.
Mutanen kika san ba ki samu sai ki nemi mafita.
Ina ta gaya musu ni bikin da hall ne ba ni da damuwa, na san za a gama wannan abin zan samu biki. To yanzu kaga da ni da amare sun kai uku ko huɗu. Wallahi na san amare biyu dai da ƙyar za su samu bikin nan. Don ɗaya sun tabbatar mata ba kowa a ƙwarai kuwa.
Eh? Kuma tana zaune?
Ita ce ma wadda daga ita sai ni. Sun ce ba kowa. To sai na ba ta shawara saboda ita ma ta yi kuka. Sai na ce mata, kin sani, ki tsaya a sheƙa miki kwalliyar ki ki kyau. Ki je ki samu masu hotuna ki yi hoto kamar ba gobe. Ki riƙe yara content creators kamar biyar a miki videos kamar ba gobe. Kuma duk wanda na ce mata duk wanda minal ahadin bikin ne shi dole zai tsaya. Wa'annan na dolen ki da suka tsaya duk sai ku ta hoto ku ta rotating kuna canza wuri. Wallahi angon bai ɗaga ba, ta kira fi sau 10 saboda baƙin ciki.
To ai dole.
To yanzu kaga tsakani da Allah ya zama wajibi mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu faɗa, mu koyi makeup ɗin nan da kanmu, mu rage musu.
No, ba wannan ba koyan makeup ɗin ne matsala ba.
Mu rage musu, mu rage musu layin ya zama in ba wani in ba special event ba ne ba, ba lallai ki ce ba.
A nan ni gaskiya shawara ta ba wannan ne matsala ba, ba wannan ne matsala ba.
Menene?
Mostly ni a fahimta ta. Kin san su ma masu makeup ɗin bayan sun gama suna za su ce kin ga akwai rikici tsakanin masu makeup da photographers.
Ana hotuna da videos.
Idan photographer ma ba wani babban mai hoto ba ne da suke ganin ya kai ya kawo, yana da wani handle da in ya shigo studios zai taimaka musu. Ca suke cewa ma wai su ba a ma shiga studios a yi hoto. Kin gane?
To ban ma san wannan ƙalubalen ba.
Yes, akwai wannan ƙalubalen, sai su ce ai ba a ma shiga studios a yi hoto.
Wai?
Amma in kamar wani prominent photographer ne da misali in ya zo kamar ma yawwa, kin gane, yawwa.
In ya zo kamar an taimaki juna ko kuma ya ɗaga ta shi.
To za ki gane bismillah bismillah ya shigo kaza kaza da za a iya makeup ɗin ma a gabansa.
Allah sarki. Allah sarki.
Amma irin ƙanana ƙananan masu hoto, kin gane, za a ce musu ma ba a bari. So like za ta gama makeup ɗin, za ta riƙe amaryar awa ɗaya.
Gaskiya mun samu wannan, mun samu wannan mu ma.
Ita kaɗai, ita kaɗai, ita za ta riƙe amaryar nan awa ɗaya, za ta samu content ɗinta nata personal mai kyau da za ta yi promotion ɗin kanta.
Mun samu. Dukkaninsu sai da aka yi musu hotuna da videos. Gaskiya, mai kyau ma kuwa.
Ke kuma ke da mijinki da 'yan uwanki wannan can ta matse muku.
Eh.
Saboda haka ni shawara ta yadda ake zuwa da wurin nan, akwai wani abu da wani event planner ya introduce.
Gaskiya.
I'm very happy for that wannan abu.
Okay.
Planet 360. Kin ga like normally tunda da yaran masu da wanda suke yin bikin ci da ƙarfi, kin san akwai bikin ci da ƙarfi.
Eh, na sani 'yan ɗage, ni zan baka labarin ɗage.
Akwai wayanda kuma ƙarfin su ya kai su yi wannan abu.
Ya kai, eh.
So like abin da ya burge ni a wannan lokacin shine za a fara yin kamar photoshoot kafin lokacin biki. Amarya ta yi makeup ta shirya, ƙarfe 2 ma za ki ga an tafi photoshoot.
An zama ready.
An gama komai kafin 4 o'clock. Kin gane? Ba in dai makeup ɗinki ya kai. Kin san akwai wani abu da suke cewa in aka ce wai a shirya amarya da sai su ce wai za ta yi gumi kan. To wallahi tallahi tun daga nan ki gane mai makeup ɗin da kika ji. Amma in dai professional ce za ta iya sallama ki ƙarfe 2, wallahi babu abin da makeup ɗinki zai.
Agreed.
Saboda wannan ɗin da ta yi amfani da su, foundation ɗin da wa ita ta riga ta sani ko alwala zaki.
Kayan cosmetics ɗin.
Eh, ko alwala zaki ta san cewa ba abin da fuskar ki za ta.
Ba za ta melting ba.
Kin gane? To like ni shawara ta shine a riƙa zuwa da wuri.
Gaskiya. Ɗaya.
Idan aka je da wuri, sannan kowace mai makeup dan Allah dan Annabi da ita da team ɗinta, tunda Allah ya sa wa sana'ar nan albarka.
Na'am.
Sai da makeup ɗin nan ake yin bukukuwan nan da sauransu. So da ku riƙa riƙe biki, ana samun problem ɗin ne mostly daga wurin masu makeup. Da ku riƙe bikin kam ai ta jira, ai ta buga waya ana haɗa rigima. Gara a ce ku fito da wani tsari da za ku riƙa sallamar su da wurin nan ba tare da an samu matsala ba. In kin san kina da capacity ɗin yin kwalliya na mutum 10, duk yadda za a yi mutum 10 nan suka cika, ko ya kuke da mutum, ki haƙura ya tafi wani gurin.
Tubeless. Eh. Eh. Ki haƙuri, ya haƙura. Na yadda da kai.
Kin gane nufi na? Tafiyarsa wani gurin ba shi yake nufin gobe ba zai ƙara dawowa gurin ku.
Ba zai dawo ba, zai dawo ma.
Kin gane ko?
Zai dawo.
So ni wannan shine shawara ta gaskiya.
Yanzu kamar wannan shawarar da ka bayar, to na ce tambaya gare ni Tubeless. Shin me yasa su masu makeup ɗin nan da yawa kaga ai suna yin training yara. To me yasa da daman su ba sa iya enrolling 'ya'yan da suka yi training a ƙarƙashin su su ringa rage musu wannan abun kamar idan an yi yawa ɗin?
Gaskiya kin gane a wannan layin ni na da wani abu da tunani ne kuma yana faruwa gaskiya. Da sana'ar makeup da photography da tailoring Wannan sana'o'in guda uku sana'a ce da take da ƙalubale babba, kuma duk iri ɗaya.
Okay.
Ita sana'ar Allah ya sa mata albarka a yanzu dai wannan abu ukun dole sai da su za a yi rayuwa.
Gaskiya ba laifi.
Ba yadda za a yi rayuwa babu kwalliya, yanzu mata ba za su iya ba.
Ba zai yiwu. Wallahi it's impossible.
Haka zalika ba yadda za a yi rayuwa babu ɗinki, ɗinka sutura, dole sai da ita yanzu. Saboda an zo zamanin da mutane ba sa maimaita kaya.
Ba a yi.
Sannan ba yadda za a yi rayuwa babu hoto. Ko ka ɗauki hoto da wayarka, akwai uzurin da zai kama dole sai an nemi hoto. Saboda haka duka sana'o'in kun ga kamar da na gaya miki Allah ya musu albarka kuma suna da alaƙa da juna. To wurin koyarwa duka ba a yin wata 3 ake iyawa.
Eh.
Duk toshewar basirar mutum in za ta koyi kwalliya in Allah ya yarda ko da tana zana jagira nan ɗaya ta sama ɗaya ta ƙasa.
Gaskiya hardly. Ƙwarai da gaske. Wallahi ko yaya ne in dai za ta yi wata 3 kam za ta iya sosai ma.
To in dai yawwa, to bari ma a ce ta je wurin professional. Kin san ita professional tana aiki da professional cosmetic.
Yes.
Foundation ɗinta za ki ga akwai ƙwari waye da sauransu irin wannan abu.
Komai nasu expensive ne irin.
To alhamdulillah. So duk inda yarinya ta zo ta yi cikakken wata 3 ta gama gane sirrin sana'ar, menene ma abin da ya bambanta ki da waccan ya sa mutane suke zuwa wurin ki.
Sosai da waccan. Yes. Eh.
A'a, location ɗinki ne yayi kyau, background ɗin shagon ki ne yake kawo su, kin gane?
Gaskiya kuma fa da wannan dan wannan wallahi, wallahi haka ne.
A'a, followers ɗinki ne na social media ke kawo su ko kuma bidiyo kika iya suke zuwa. To duk ta iya wannan abubuwan, farko abin da za ta fara dubawa shine okay, per bride in aka zo za a caji kwalliya ta amarya 200,000 take yi, wai me ma take siya?
Duk ta haddace.
Kawai sai ta ga ai gaba ɗaya da foundation ɗin da ake waye da me da man inji da me duka bai fi dubu ashirin.
To plus dama an ce fa yaran shago Allah ya hore musu calculations.
Ai sun fi iyayen gidan lissafi. Yanzu wanda yake zaune a kwari zai iya lissafa miki nawa mai gidansa yake cin riba a shekara.
Eh. Ikon Allah. Mai gidan ba lallai yana yi ba.
Wallahi kuma mai gidan ba lallai ya iya ba. Kin san me yake haka? Saboda shi gani yake gaba ɗaya rayuwarsa da arzikinsa da komai ya ta'allaka a hannun mai gidansa, sai mai gidansa ya bai sannan zai arziki. Kuma ba haka ba ne. Ita yadda duniya take, shi ma wannan mai gidan naka, a shi ma wannan mai gidan naka ko uwar ɗakin naki, kafin yanzu ita ma yarinyar wata ce.
Kowa rabonsa zai ci. Sosai.
To kuma amma akwai fa wanda Allah kuma yake jarabta, tarihi yake maimaita kansa.
Gaskiya ne.
Lokacin da ta je koyo ita ma bata yi haƙuri ba.
Na yadda.
Lokacin da take koya ita ma bata yayyafa wa zuciyarta ruwan sanyi ba. Ta yi faɗa da uwar ɗakin ta ko mai koya mata ko ta ci amanarta, to babu yadda za a yi ke kuma ki zo ke ma ki yi shi lafiya.
Wallahi ai ko dai kana sana'a sai ka koyi juriya.
Saboda haka ni na ganin a shawarata ba laifi ba ne in mutum ya ga ya gwada ya sha wahala ya dage ya yi da kansa. Saboda yi da kai ɗin kai ne ba za ka ci amanar kanka.
Dama abin da ya faru ni in my own case, kamar ma mu gaskiya MCs, kamar kuma tunda ni ina yawan activities da waya, kuma Allah ya jarabce ni da kwalliyar tun fil azal, ina ga kamar masu irin ɗabi'una, ko da za ki gurin makeup artist, kamar yadda ka ce, duk wannan abin da aka yi ba zai hana a komawa.
Na'am.
Ai zan koma mata sai na huta tukunna zan koma.
So na'am.
So kamar wannan ɗin ki dage gaskiya ki iya.
Eh, ki ɗan iya gaskiya.
In ran da kike son ki wani special appearance.
Ai kamar mace ce da girki ai. Duk macen da bata iya girki wata rana za ta yi kuka.
A mu gaya kanmu gaskiya, ai ta wannan 0.00.
Yawwa, a'a, wata rana za ta yi kuka, yunwa za ta kusan kashe ta.
To haka dai makeup take.
So malama Bahijja,
Ki dage ki koyi abinki, wataran ki je musu, wataran ki kayanki.
Malama Bahijja, muna kallon ayyukanki, akwai abubuwa da dama da suka bambanta ki da sauran MCs. Misali a lokutan da kike gudanar da taro muna ganin a yadda kike ɗaukar salo kamar na canja murya. Akan ji ki kina Turanci, wani lokacin kina Larabci, wani lokacin kina Hausa. Yaya aka yi kika samu, ta wace hanya kika bi kika samu irin wannan ƙoƙarin fahimtar harsuna yayin da kike gudanar da taro?
Wato in za ka yi sana'a, kamar yadda ka faɗa, akwai ƙalubale a cikin kowane sana'a. To kakan kalli a cikin system ɗin ko a cikin tafiyar harkar sana'ar wani abu ne wanda za ka kai kuma ka ɗan ƙara wa naka magi da gishirinsa.
Na'am.
Mafiya yawancin wato MCs da muke da su musamman a nan Northern Nigeria, Allah ya hore musu arzikin wato Turanci.
Na'am.
They speak well in ji Turawa, sun iya Turanci ƙwarai da gaske, akwai fluency. Ka san akwai bambanci na iyawa da kuma flow of abin. To yawancinsu suna da fluency na Turanci kuma sun iya, yawancinsu dai a nan Northern Nigeria, kuma sun iya Hausa. Akwai wadda gidigo ce a Hausar. So kaga in kai maganar Hausa ba dama ce. Akwai wadda gidigo ce a Turancin, in kai magana to babu sassauci akan wannan.
Na'am.
Kuma akwai wanda sun iya mix ɗin. To sai na gani kuma ta wace hanya zan bi wanda zan ɗan samu ɗan sa wa nawa magi da gishirin nima in ɗan bambanta da su kuma ya zama ya ƙayatar.
To ka san a nan arewacin Najeriya mafiya yawanci duk abin da ka ɗan ta'allaka shi da addini ko al'ada yana karɓuwa da wuri. Kuma sai wata rana akwai wani biki da na yi hosting, sai na ɗan yi wannan larabcin, na yi musu sannu da zuwa. So sai abin ya ba su sha'awa, amma ba masu bikin ba ne. Na yi bikin da wajen sati, sai ran nan da asuba na ce bari na yi posting wannan short video ɗin a TikTok ɗina. Wallahi ba na jin an haura cikakkiyar awa ɗaya kafin gari ya waye. Messages wanda suke da namba ta kenan, da messages ɗinsu, da gari ya waye kuma calls. Ranar da na yi receiving tsakanin waya da messages sun haura 5,000.
Masha Allah.
Ashe bidiyon wannan larabcin ne ya yi yawo, it goes viral, ya yi nisa sosai. Abin kuma ya burge mutane, ya ɗau hankalinsu ƙwarai. Comments in ka shiga, Allah sai ka zubar da hawaye saboda daɗi. Da na ga wannan, akwai wanda da ya rinƙa yi min addu'a, yana ta min fatan alkhairi, tun ina amsa wallahi sai da na rasa abin da zan ce.
Masha Allah.
Yadda kika ɗaukaki larabcin nan, Allah ya ɗaukake ki, Allah ya wa, Allah ya wa. Ya roƙa min wata addu'a wadda ita ta sa ni hawayen daɗi, saboda a sanda yake cewa Allah ya haɗa ni ya kai ni Madina in gan shi, ana gobe zan tafi Madina yake wannan addu'ar, zan sake zuwa umra lokacin. To irin gaskiya sai na ga wannan abin ya karɓu, sai na ce a'a, so that the case Allah ya kawo abin da zan dinga yi nima a gurin biki ya ɗan burge mutane kuma ya ɗan ƙara min karsashi da armashin taro.
Masha Allah.
So shine kusan duk sanda na je ya zama min kamar wani bajo na, in na je taron zan ɗan yi larabcin don abin da zai burge ka hatta masu dina ko kuma gidigon 'yan boko.
Masha Allah. Ya kike yin larabcin ne kike cewa?
In kin je bikin kin tashi baki larabci, of recent last week akwai bikin da na yi hosting. Ta ce amma MC mu baki mana larabci ba, sai na ce okay to Allah baki haƙuri an zo ƙarshe amma bari in miki wani abu. Sai na ce mata wa akhiran la yas'uni illa an ashkura lakum jami'an min al-muhadirin wal muhadirat ممن حاضرونا في هذه المناسبة وهي مناسبتكم، وأسأل الله العظيم أن يرجئكم إلى مكانكم سالمين غانمين إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا وأمر أنا برجيتا na mata larabci.
To masha Allah. Wataƙila a ɗan samu mutane da dama wanda su ba su san ma me kika dai faɗa ba sai dai kin yi larabci. So na iya cewa ko za ki iya fassara me kika faɗa?
Anya ba zan bar tubule sai fassara musu.
Ah, ai na san masu kallon mu za su so su ji fassara daga bakin ki. Saboda fassara a bakin mai ita tafi daɗi.
Gaskiya ne.
Ni kin san zan fassara ne direct. Ke kuma za ki ɗan tafi da ɗan salo da ɗan abubuwa.
To bari a yi musu mai 'yanci abin da na ce a ƙarshe dai ya zama wajibi gare ni da na gode muku ku waɗanda kuka samu halartar wannan taro, daga mazan da matan ku duka, kuma wannan taro dai taron ku ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ina fata Ubangiji Allah Ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya cikin aminci, ya saka kowa da alkhairi. Shine na ce musu to wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah.
Addu'a ce na mana ta tafiya da kuma godiya kamar vote of thanks a turanci.
Masha Allah. To Malama Bahijja, akwai wata tambaya da zan miki mai matuƙar muhimmanci sosai.
Okay.
Muna tattaunawa da mata da dama wanda suke faɗan saɓanin abin da zan tambaye ki. Mostly muna yawan samun waɗanda muke tattaunawa da su wanda suke tsintar kansu a kamar matsala ta aure, musamman ma ƙalubalen zaman gidan aure, wato ƙalubale da abokin rayuwa.
Ƙalubale. Gaskiya.
Kin ce kin samu kamar shekara 19 da yin aure kuma ba ku rabu da mai gidanki ba, alhamdulillah.
No.
So kin ga na san akwai abubuwa da dama na nasarori wanda kika jure har ya kawo kuka samu wannan dogon lissafin da sauransu. Yaya kike iya haɗa auren da aikin, sannan ta ya aka kika iya shawo kansa ya iya baki dama kike aikin da ya shafi dare? Domin ko mu da muke maza mukan ɗan sha ƙalubale na tafiya wurin event, matarka tana ta kiranka tana jiranka da sauransu. So ni namiji ma kenan, ballantana mace a ce kuma shi ke jira yana gida, ke kin tafi event, kuma har ya yarda ya gamsu babu wani matsala yana barin ki je aiki. Ina son ki ɗan yi deep bayani akan wannan bayanin.
A taƙaice na farko dai kafin ya ɓace min daga ƙwaƙwalwa akwai roƙo da nake da shi musamman ga Kanawa wannan abin yake.
Na'am.
Su dubi girman Allah su taimaka mana su dawo da bukukuwansu a normal hours na bukukuwa. Abin da zai burge ka Tubeless, na je na yi hosting biki a Bauchi. Da baya bari na fita amma saboda da 'yan uwa kamar na 'yan uwan 'yan uwa ne.
Na'am.
Wallahi Allah, har na dawo na je bikin nan na gidan sarki da aka gani kwanan nan. Daga Bauchin har sun gama bikin fa na zo Kano na yi hosting bikin gidan sarki. Kaga gaskiya abun ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske. Kuma duk da fentukan nan a fuskokinsu, an yi bikin nan an tashi ƙarfe 4 suna sallah. Don haka ƙarfe 8 da wani abu ina Kano. Kuma na samu bikin da na je na yi wannan na gidan mai martaba ɗin. To da Allah muna roƙon su su taimaka mana. Kaga Mother's Eve ya koma dare, kamu ya koma dare, dinner ya koma dare, buɗar kai ya koma dare, wankan ango komai ya koma dare. Mata sun mai da shi dare, inda za a da shi yamma ɗin da aka saba za mu ji daɗi. Ba mu ce rana ba, rana kan ba za ta yi ba, amma dai yamma is somehow affordable.
A ce duk abin da za a yi dai 10 an gama.
Wallahi 10 ma ai ta yi nisa. In ka kalla da za a zo 4 ɗin da ake rubutawa, 5, 6, 7, 8, awa 4 me kuke wanda ba za ku yi ba a hall ku tashi? Babu shi.
Kuma ma kin san wani abu, mostly kuɗin event center nan da ake biya, su masu event ɗin suna fa kunna inji.
Asara sa ake. Suna kunna.
Wallahi tun ƙarfe 4 da kuka rubuta. Waɗanda suke zuwa gurin event da wuri za su gaya miki. Su ba ruwan shi yasa ake ga in 11 ta yi.
Sun kashe muku.
In 11 ta yi ko me za ku faɗa?
10 da rabi za su fara rage fitilu.
Wallahi sai sun kashe saboda me? Ko ana ku lissafin tunda sai ƙarfe 10 kuka zo ko 9.
Suna alatin cewa dare ya yi. Eh, su kan ba ruwansu.
Kawai sai ku riƙa ganin a yanzu ba aka fara awa 1 da farawa. Su kuma abin da suke counting cewa mun kunna generator by 4 o'clock saboda abin da kuka ba su na time da shi suke amfani.
Ku kuka ce 4 suka kunna muku 4.
Gaskiya dai haka kuma ni ina son in ga kina ji irin mutum ya cire, musamman in ni ango ne na cire kuɗi na naira miliyan 5, miliyan 6, in zuƙe kuɗi na na biya, kuma wai a ce ba za a zo bikin nan ba sai ƙarfe ai duk yadda za a yi in ni ne zan bi ƴan uwanki, in ni zan bi ƴan uwanki in riƙa gayyato su dan Allah dan Annabi zan yi saboda a zo ƙarfe 4 mu mori kuɗin mu.
Kai, wallahi har faɗa nake a ciki in ce wai mu zuba wa'annan kuɗin for good one hours fa wani awa ɗaya kawai za ka yi fa. Za ka yi. Ina yawan faɗa in ce to a gaya amarya ta zo mu ci kuɗinmu wallahi.
Kin gane mai hoto ya samu damar da zai yi photo session ɗinsa da kowa. MC tana da wani shirye-shirye da waya duk ta.
Tubeless, ban katse hanzarinka ba. One beautiful part of wannan maganar da kake shine wallahi duk bikin da aka fara shi da wuri yana yin kyau. MC yana so ya samu wadataccen lokaci saboda kaga zai tsara komai daki-daki. Ina wa'innan games da wasu suke yi ma ga masu ra'ayi sai kaga har an samu time ɗin game.
Mm. Mm.
Amma gaskiya masu zuwa ƙuracen nan kaga sai su ga ma kamar ke ce baki iya aikin ba. Amarya na so ta yi rawa, danginta na so su yi rawa. At the same time ana son hotuna, ka san mata da hoto.
Mm.
Suna so su yi video, suna so su yi hotuna, suna ga ma an tara artist, sun gayyato mawaƙi ne, sun gayyato makaɗi ne, ga dijan shi kansa ana so a yi wai duk a wannan awa ɗaya da rabin ko awa ɗaya suke so duk a yi kwaɗa a yi shi, ya zai biki yayi kyau? Ba zai yiwu ba.
Gaskiya dole a ɓata wani rai.
To na gama da nasu side ɗin.
Na'am.
From my own side kuma gaskiya ƙalubalen yana da girma ƙwarai da gaske. Amma ni alhamdulillahi na samu nasarar wasu abubuwa biyu.
Mm.
Duk inda na tsuguna ina gode musu ƙwarai da gaske. Akwai surukaina da nake tare da su tsawon wa'innan lokacin, tare nake rayuwa da surukaina.
Mm.
Wa'innan bayan Allah tsakanina da su sai dai Allah ya saka musu da aljanna. Sun taimaka mun ƙwarai da gaske wajen ganin cewa na tafi da abubuwa na ban samu matsala ba saboda yara.
Mm.
Za su taimaka miki ko da kin tafi office, za su sa yara su tafi islamiyya, kuma in sun dawo a sa su su cire uniform, duk dai abin da ya kamata na tarbiyya sun contributing 100%.
Na'am.
Na biyu, babban oga na ce labbaika wa sa'adaika. Eh, ai ba mayan yaye kenan ɗan aljanna iba fari.
Mm.
Eh, ka san da yake yana ɗan taɓa siyasa, ina jin yana yin ritaya ma ba mu sani ba ko gwamnan Kano zai zama. In yana so mata uku zan ƙara mashi.
Mm. A me yasa da a shekara 19 baki ƙara mai ba sai yanzu zaki wannan magana?
Eh, saboda a yi ƙara'i. A lokacin muna ayyaha ga matan malamin makaranta ce in aka ƙaro min yanzu jini na hawa zai yi.
A akan ma ki ɗauko. A ai kar ma ki ɗauko wannan magana ba wani yanzu da zai yi magana yanzu nan zance zai canza. Baki bar shi ya ƙara auren ba shekara 19 sai yanzu da kika tabbatar ba zai iya ba.
Kakka damu Tubeless, wallahi a shirye nake. In na faɗa a ofis sai a ce ƙarya nake yi. Mayan yaye ɗan aljanna ai ya taimaka, amma gaskiya akwai sirri.
Mm. Na'am.
Mutum ne mai principles da yawa, akwai ƙa'ida ƙwarai da gaske, kuma yana da ɗan strictness, yana da ɗan tsauri ƙwarai da gaske. To sai kin duk macen da take da miji irin wannan mai ƙa'ida da yawan dokoki da waye sai ta yi ta lallaɓawa, ta yi ta lallaɓawa. Ai gradually abun ya zo.
Mm.
Asalin asalinsa na san lokacin da ya kawo kuɗi na zan fara aiki da Freedom Radio ya hana. Kuma na hannu. Amma alhamdulillah akwai kawuna Malam Wasu ya ce ki yi haƙuri, Allah mishi rahama, ya ce tun da na bar Usaina ta yi aiki zai baki ki aiki. With time a hankali aka zo ga makaranta, A gidan shi na ƙarasa diploma, kuma a hannun shi na yi degree.
Masha
So kuma a hannunsa na samu aiki. To kuma tunda a cikin aikin MC ya zo, na fara gradually, gradually, gradually. Kuma dai da cousin ɗina nake fita, muhalli ne yake raka ni. Ɗan ƙanin wannan ango da na yi missing biki, shi yake raka ni, in mun dawo na dropping ɗinsa a gida, ni na wuce. To yanzu kuma da yaron ka ya girma, ƙafata ƙafar shi tare muke zuwa, tun da ya yi NECO zai fara jami'a, bai ma fara ba dai.
Masha Allah.
Amma dai yanzu da shi nake fita, duk wannan videos ɗin da nake shi yake min. So kaga akwai ɗan cover of na an san dai ko shiriri ta mace za ta yi, iya lalacewa ki dai ɗan cikin ki ake a ɗan sakaya da shi.
Masha. Kiyaye.
To wannan ya sa na samu sauƙinsa.
Gaskiya ne.
Kuma na uku kuma gaskiya yana haƙuri. Wallahi yana haƙuri over. A ce ka ga dai ke ce office, kuma wani lokaci za ku fita site ɗin harkar rusau ɗin nan da menene da waya as PRO, sai kin fita kin ga yanda aka yi ki haɗa labaran da sauransu. Tun ma ina can suma affairs ana activities abin da gaskiya yana haƙuri sosai.
Mm. Mm.
Kuma ke ma sai kin kau da zuciya nesa, don wani lokuta gaskiya kin san kin ɓata ɗin, in kika kalli fuskarsa in kin dawo kin san akwai matsala. To ranan za ki zama 'yan ma'abba MC nan da kika baro a waje za ki zo ki a gida. Kin ringa fadanci kina ta ɗan haɗa can da can dai har ki samu ki shawo kansa.
Mm. Gaskiya ne.
So wa'innan su ne ƙalubale, sai kuma ƙalubalen da ya shafi ita kanta sana'ar da kuma aikin ofis.
Na'am.
Sometimes kamar yanzu da Kano ta zama har Litinin tana ba da biki. Kin karɓi biki kuma at the same time ga aikin ofis.
Mm.
Wanda kaga ai mu kanmu wannan recording ɗin da da rana za mu yi, sai da ya kawo magariba saboda yanayin aiki, baki isa ki ce musu za ki neman kuɗin ki ko wata sabga personally bayan ga primary assignment ɗinki ba.
Mm. Mm.
To wannan ma ƙalubale ne don gaban ki zai ta faɗuwa. Akwai sanda mun taɓa fita gidan yara na gidan gyaran hali na Kiru. Kuma gashi ina da event kuma an cika, masu event ɗin waya suke a lokacin ma ina jin ko Gwarzo ba mu zo ba daga Ƙaraye.
Kai.
Wallahi Kiru kai. So irin na shiga pressure kuma ban yi tunanin za mu kai wannan lokacin ba, da na nemi MC da ta fara hosting mun kafin na zo.
Mm.
Na zo an ɗinke gidan bikin nan, masu bikin ba su ji daɗi ba. Kaga irin wannan ke a fargaba ga wani ciwon kai da na sauka da shi. Kuma har ma ɗaya ta yi ƙorafi ta ce wai su ba musu kwalliya ba. Irin ka san suna son su ga MC ya yi cas cas.
Eh.
Na ce musu tun safe ba ma nan kaza kaza dai sai na sha magani. In fact yaran DJ ne suka fita suka samo mun a nan Barakat. Na sha magani na ɗora daga inda na tsaya. So kaga ƙalubale ne babba. Kin ci kuɗin mutane kuma ga aikin gwamnati yana kawo kai.
Mm.
So wannan ma ƙalubale ne. A wanda ya shafi aiki kuma wanda ba zan taɓa manta shi ba, terrible kenan. Abin a sanda aka yi abin gaskiya tubeless bai dame ni ba.
Mm.
Wa rabbil ka'abati wallahi ban ji haushi ba. Amma ranar duk kishin nan na mai gidana sai da ya kalle ni ya ce da ni, "Kar ki damu, in Allah ya yarda in na zama shugaban ƙasa za ta zo ta miki MC lokacin kina first lady."
Mm.
Irin tun da nake da shi bai taɓa yi min wani wasa ko wani abu irin wannan ba. Ya yi ne don ya ɗan kwantar min da hankali in ji daɗin abin da ya faru.
Mm.
Akwai wani babban biki da aka yi na ɗan gidan shugaban Buhari da Zara Nasir Bayero.
Mm. Mm.
Akwai wata babbar MC da ina jin event planner ɗin ce ta gayyace ta. Ni kuma gidan su amarya sun gayyace ni.
Mm.
To ɗan abin da ya rage min raɗaɗi shine an biya ni already dama.
Mm.
To na zo na ce za a bani program of event, sai maman amarya ta ce da ni in je gidan sarki in nemi ita event planner ɗin, yana hannunta.
Mm.
Na je gidan sarki na tambayi event planner in program of event, sai ta ce da ni wai yana hannun ƙanwar mai martaba wancan lokutan kenan.
Mm.
So na nemi ƙanwar mai martaba, ta ce wallahi su ba su san komai a kai ba, event planners ne suke shirya abubuwan. Na kira uwa amarya ta ainihi, na ma daina samunta saboda ana gobe dinner suna preparations da saukar baƙi daga ƙasashe, an ce ta kashe waya. Na rasa tudun dafawa. Na zo magariba tai na sheƙo ado na fito za ni kamu a cikin gidan sarki. Na ga DJ muka gaisa, na ce mashi mic za a bani, sai ce mun yana zuwa saboda an rufe shi a wani guri. Da na ya ce yana zuwa na ce to na ɗan koma ina jiran shi wai a zuwan na zaci wani abu zai setting ya bani, sai na jiyo muryar wata MC ta shigo ta karɓi mic. Sai muka gaisa na ce oh Wai dama ke ce za mu yi aikin tare? Eh, tare za mu yi, bari idan na je na yi kamu ki sai in baki ki ƙarasa. To my expectation, she's saying the truth, saboda ni ina son ko MC, musamman kai an biya ka ne an biya ni, yana rage ma MC stress, kuma bikin yana daɗi musamman kun haɗa kanku.
Mm.
Na ɗauka gaske take yi fa. Na koma na zauna da kati a hannu, ina ta jira ta gama kamu session ta fito ta bani in ci gaba. Aka zo da bodyguards da waye da waye da security da waye, 'yan villa sun shigo sun wuce, zan shiga in karɓi second session, sai aka hana ni shiga. Bouncers ɗin sun san ni, na san su, tunda sun san ba sabuwar MC ba ce ni.
Mm. Mm.
Na ce musu aiki zan shiga yi ciki, suka ce ba ga MC can a ciki ba. Na ce I'm an MC too. Suka hana ni. Sai na koma na tsaya. Ga katin a hannuna, sun kuma san MC zan yi, ya aka yi suka hana ni shiga, kuma duk wanda ya ba da kati shigewa zai.
Mm.
Na gaji da tsayuwa a nan gurin dai, har ta leƙo ma aka ce ta shigo da artist ɗin da za su yi gaɗa, suka zo ta fito da su. Na kalli ikon Allah, na ce to wannan dai ina ga garan tafi gidana. Wannan bikin ya fi ƙarfi na.
Mm.
Haka na haɗu da waɗanda na sani, aka ɗan shashsha hira dai, ban kuma damun ba. Sai na tafi gida. Na je nake gaya mai gida na, sai ya ce kake damu, bari na zama president ni ma ko na zama gwamna kya zo in kin harɗe. Kuma insha Allah muna nan da rai, in ma bai zama ba ni zan zama commissioner information in Allah ya yarda ban mutu ba. Ba dan zan kirawo zan gayyato ta ta zo ta min MC. Eh, ban. I don't want to mention the name, amma na san duk wanda ya san wata prominent MC a Kano ko a Nigeria, Northern Nigeria, wacce ta yi fice a fahimta ta ɗaukaka shi sa na gaya maka ina mentoring wasu, saboda ni ina ganin yanzu na kai limit ɗin da in dai magana kake ta MC dole za ka sa ni a ciki, sai dai watakila wani dalili naka ya sa baka ce da ni ba, amma in dai za ka sa ɗin to dole zan fita ciki.
Mm. Na'am. Mm.
To ba inda baki je kin aiki ba, babu inda baki tsoma kafa ki ba, wanda bai san ki ba. To me dan wani ya zo kun yi wani aiki tare?
Mm.
For me ba wani abu, maybe ta manta an yi, amma kaga it remains and it's still dancing in my memory.
Mm.
Ina tuna abun, kuma in na tuna na kalle ta so bi ta ka aiki ma wata rana da aiki yayi yawa na ce wallahi ba ni da time, ni ma aiki ya min yawa. So wannan shine ƙalubalen da a duniyar aikin nan ba zan manta shi ba. Suna da yawa.
Mm.
So dare yayi and we discuss a lot. Nakan yi ingausa duk da ba so nake ba, na fi son na Hausa sosai. Kamar yadda nake challenging yan uwana yawa yawanci sai in ga idan an zo za a yi biography ɗin amarya, an haddato an rubuto turancin nan, ka rasa farkon dictionary zuwa ƙarshen sa, ai ta inda inda.
Mm. Eh.
Da Hausa ki kika yi da kin wuce gurin.
Gaskiya I mostly kin ga sun fi son su da turanci saboda turanci ya fi sauƙi wurin ba da labari na a'a wala wallahi a turancin ai wasu ba sa rubutawa ne.
Wallahi lazi show off ne. Tai ta kikikaka da ita da turancin. She was born and brought up at
Kina ji? Wasu kina ji? Wasu ba sa rubutawa. Shi yasa ake samun wannan ɗaya kenan.
Eh.
Sannan wata kuma ba ta sanin ita za ta yi sai a ranar. Ga sauri za ta je gurin ɗinki, za ta je kaza, za ta je kaza.
Ka san na musu uzuri, they are not public speakers.
Shi yasa ake ba da yawwa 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 shine.
Amma ni yanzu ka ce magana kowace iri ce.
Kin san yanzu zamani ya zo na za a iya cewa duk biki in kika haɗa da photographers, content creators da ma mutane na waje wanda ba content creators ba ne amma suna da waya mai kyau S16 Pro Max ɗin nan, suna daga inda suke za su yi zooming da duk wani activity da ke faruwa.
Za su yi zooming. Eh, gaskiya.
So like akwai wani kuskure da mata suke yi, bare ma irin sababbin auren nan, wanda in kika je gurin dinner ba za ki gane mata aure ce ba ko ba mata aure ba ce ba tun daga dressing da wasu abubuwa. Da zarar DJ ya saka kiɗa, musamman aka zo a party after party har da wani yadda kika san irin an ta ihu za ta shigo tsakiya tai tai content creators ɗin nan suna ɗauka.
Ita za ka fara gani. Gaskiya gaskiya Tubeless a nan gurin ka ci kofi.
Kina ji? Kina ji? Content creators ɗin nan na ɗauka.
Haka fa.
Mutanen gari na ɗauka. Tana gurin kafin ta bar gurin
An yi posting ɗinsa ya yi waje.
abu ya tafi baya, sai kuma a zo a fara buge-bugen waya. Wallahi tallahi aure na zai mutu.
Ni ma haka suke ce min. Eh, wai wai don Allah ki cire.
Na rantse da girman Allah. Dan Allah ki cire bidiyon nan.
MC don Allah kar ku sa wannan.
Wallahi tallahi sai kuma again sai ta bar ƴan uwanta da mijin nata da bibiyar kiran waya yana nuna cewa shi wani ne idan baka cire bidiyon nan ba. To problem ɗin a'a ba wannan ba, problem ɗin in ka gani a na wani wanda ka samu damar yin magana da shi to kama gode wa Allah.
Wa ya ce ta yi? Shi kuma wanda baka gani ba fa.
To ni abin da nake so in yi wa mata bayani, in har kika san matar aure ce ki, rawa ba taki bace a wurin biki, wallahi ku kiyaye.
Kuma ba kya so a ɗauke ki a tura. Na yadda da kai.
Kin gane?
Wallahi na yadda.
Sannan duk wanda ta san cewa ba ma mata aure ba, irin a gida, kin san cewa kina da problem na cewa idan ko hoton ki ko bidiyon ki ya fita, so you have to be very careful, saboda ba yadda za a yi as a photographer ko content creator an ɗauke ni haya na zo ne providing ɗin content.
Tana da wani say. Eh, akwai wani control a can. Shi ya ga abinci ne ai.
Ba ma a ba issue ɗin abinci ba ne, ai biyan su ake yi.
Abinci ne. Mm.
Kin gane?
Mm.
Yanzu idan ka zo ka ɗauke ni zan je in maka hoton biki.
Ai shi ne abincin. Yanzu content creator ba abin da yake so irin abin da zai ƙayatar da 'yan biki kuma ya ƙayatar da mai kallo.
Yes. Ai ina baki ma in general ne.
To in bai ɗauka ba, me zai ɗauka?
In na sa miki in general, any duk wani vendor, musamman kuma in baki misali a kan mutum ukun nan: videographer, photographer, da kuma yanzu a ƙara miki da content.
Mm. Masu bidiyo da hoto. Mm.
Wannan mutum uku ba wanda yake zuwa biki da shashanci.
Gaskiya.
Irin wai ya tsallaka kafarsa ba a kira shi ba a gayyato, saboda yanzu kin ga bukukuwa ana tsari.
Wallahi sun daina, ba sa yi.
Ai bukukuwa ana tsari. Akwai event planner, za a gaya masa mutum nawa za su zo aiki, kin ga ya san da su.
Mm, mm.
So duk wanda ka gani a gurin an biya shi kuɗi an yi komai.
Mm.
To ta yaya za a ce keke kaɗai zai cire?
Eh.
Kin gane nufi na? Irin keke kaɗai zai zame bai ɗauka ba.
Mm.
Ai shi da amarya ta ɗauko shi bata ce mai ranar bikin za ka ga wata ta sa jan mayafi da jan lens, kar ka ɗauke ta.
Gaskiya.
Ita abin da take so take bikin ta ya kyau, a mata full video coverage ko kuma full highlight.
Gaskiya.
So babu yadda za a yi bayan an gama ki zo ki riƙa cewa cire ki. Saboda haka is very very important mutane su riƙa zama very careful akan hotonsu.
As for me ma dai gaskiya, kamar yadda ka faɗa, in mace tana son za ta yi rawarta, ni dai shawara kenan. Lillahi wa rasulihi ta haƙura da irin wannan ɗin. Saboda kamar yadda ka faɗa, wata da kanta wallahi take kawo kanta jikin masu videos ɗin. Tana daɗa matsowa, tana bin waƙar inda ka san tana warwaro ayar Ƙur'ani ko hadisi. Tana binta, tana wani yelling, tana wani haka, kuma sai kamar yadda ka faɗa, it happens to us. Ta faffaru kuma tana faruwa har yanzu. Wala ko sati 2 ba a yi ba wata ta ce dan Allah na cire wani bidiyo. Kina ji kina gani haka za ki cire.
A ni gaskiya bana cirewa, saboda ni aka ɗauke ni biki, ina ma faɗa wa ƙawayen amarya, in kin san kina da matsala da bidiyo kada ki shiga.
Wa ya ce ki yi?
Posting aka kira ni na biya na kuɗi aka yi.
Gaskiya.
Bayan za in sa bidiyo ya je viral, masu biki na jin daɗi, bikin su yayi daidai, kawai saboda interest ɗin keke kadai.
Wallahi suna kwaso. Dan yanzu akwai matar da take ƙorafi, ta ce min har yanzu bata ga bikinta ba.
Kawai a to me yasa ma ake kira? Yi mana, to ai biya suke yi, saboda ba wai su ma ko ba wai tallakan suke ba.
Ƙwarai kuwa.
Kawai dai zamani ne, zamani ne, kowa dai yana ɗan so yayi bikin sa na lokaci, kin gane?
Bikin ne wai a kalla dai, eh, a ga yayi shi kenan, shi ne fa wallahi shi ne.
Wata rana zai iya shiga page ɗin ma ya duba ya ga ɗan memories ɗin sa ka yi dariya.
Tubeless, akwai yaran da nake yawan gayawa har sai ina jin na zama musu kamar local MC.
Ba yadda za a biya ni kuɗi.
Wallahi da gaske ina yawan faɗa musu su dinga tuna cewa mata ne su, kuma nan gaba iyayen wasu ne, kuma surukan wasu ne. Nan gaba wannan videos ɗin suna or later, kina raye ko ba kya raye, suna nan.
Saboda yanzu kin ga bambancin da ake samu tsakanin 'ya'yan masu kuɗi da 'yan TikTok.
Mm.
Su 'yan TikTok tiburan an san 'yan TikTok ɗin da kawai rawa su suke yi, su wannan kawai abin da suka To su kuma 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan son biki, su kuma sun mai da gurin biki da in kika je kawai da kin ji rawa.
Mm. Daman wannan content ɗinsu ne haka. Mm. Mm. Clubbing, clubbing dai.
Daman kuma abin da yake faruwa ga ɗinkin shi kansa.
Inda ka san a club.
Kin san abin da ya fi zama bala'i.
Kai wannan hirar tamu. In muka kwana, we are in the same shoe.
Ɗinkin shi kansa. So ɗinkin shi kansa an yi shi wani iri, ga kuma an zo an haɗa da rawa ga waye.
So we are birds of the same feather. In muka ce za mu tattauna wa'annan abubuwan ma, wallahi su kaɗai zaman kansu suke yi.
To wallahi shi ne. Gaskiya ne.
From the word go da kace ɗinkin.
So a daidai wannan lokacin, duk da shirin namu ya kusan zuwa ƙarshe, akwai wata kalma da mata ke yawan faɗa.
Let's cut it. Mm.
Kin samu kusan shekara 19 tare da miji, kuma ya taimake ki kamar yadda kika faɗa.
Mm.
Ba dan baya ɓata miki ko ba kya ɓata mai ba.
Seriously. Mm.
Kun yi haƙuri da juna, ya jure, kin jure.
Mm. Mm.
Mata na yawan cewa duk wadda ta ɗauki namiji uba ta mutu marainiya. To yaya ke a naki ɓangaren, ke ma kin mutu marainiya ce ko kuma kin ɗauke shi uba?
Ina jaddada maka cewa ai ba ni da gata sai na Allah, sai na wannan bawan Allah a yanzu dai. Da uwata da ubana da gata na, amma magana ta gaskiya, samun mutumin da zai baki wannan support ɗin. Ba duk fa namiji yana kishin matarsa. Ba dan baya so ki zauna a katarar shi 24/7 ba. A'a, dan yana ganin akwai wani abu da kike so ki achieving, kuma wataƙila in baki shallake boda ba zai iya barin ki ki yi, ya baki dama kika yi ko ai a duniya ni wallahi a yanzu dai na ɗaura ɗan bar biyayya.
Ko da ba na gaya maka ko mu huɗun nan muka zamo dai ina nan.
A wannan ni fa na gaya miki ba fa na son in buɗe zancen nan.
Eh, to shi kenan a dai bar zancen.
Tunda dai na san yallaɓai yana da buƙatar tafiya gidan biyun nan.
Wallahi yana da shi ai da aka yi wa Faccala ta kishiya da na damu ya ce wai na bi na damu saɓon Allah aka yi ko menene?
To ki masa auren ma.
Na ce yaya na san dai kana nan layi. Ya ce a wallahi yana layi. To kaga tunda kin san za ta zo ni na wallahi in Allah yadda ni zan aura mai uku amma ba yanzu ba.
To ki mai mana, ki mai ta biyun mana, ki zabo irin wanda ke.
Eh.
Na'am, kina ganin akwai kalmomi da yawa da mata ke faɗa. Ni wani lokacin nakan ɗauka a matsayin rashin daɗin zama ne ko kuma sun samu wrong partner yasa suke yawan faɗa haka. Irin kalmomin nan da zaki ji ana duk wadda ta ɗauki miji uba, waye namiji ɗan kunama, waye kaza me da sauransu. All these kind of words ya kike ɗaukan su a matsayinki na wadda kika ga jiya kika ga yau? Misali kin yi aure lokacin da ake yin aure cikin yanayin da ake wannan kalmar da ake cewa sai haƙuri take aiki a wannan lokacin. Kin san na yanzu in an ma ce sai haƙurin, haƙurin ma baya yiwuwa, za ki ga sakin aure yayi yawa da waye da sauransu.
To wallahi Tibules akwai abu ɗaya.
Na'am.
Wallahi duk matar da ta bi mijinta na yi mata alƙawarin wannan. Insha Allahu ta'ala ba ta da regretting.
Mm.
Ba za ta taɓa da na sani ba. Ai a duniya inda wanda zaki ɗauka uba to namiji ne. Abin da ya sa wani lokuta akwai laifin iyaye don na yi experience zan je umra bai fi sauran awa 4 mu tashi ba ya hana ni tafiya. Wanda kuma da can bai nuna ba za ni ba.
Mm.
Amma ba bai dai nuna za ki 100% ina ta shiri bai nuna ba za ni ba har sai da tashi sauran 'yan awanni mu tashi.
Mm.
Na yi kamar zan zauce ƙwarai da gaske musamman a gurin da ka taɓa zuwa ka san yadda yake abokan tafiya na na ta posting abubuwa sun tafi irin sai na damu. To amma abin da ya burge ni muhallin shahid ɗin shine da ya hana ni sai na tafi gidan wata 'yar uwanmu a ƙofar Nasara na ce ba zan dawo gidan ba. Fastin da na gaya wa baiwa Allah nan sai ta ce mu haba ke duk wayan nan naki bai da zaki ba da mata yanzu wannan ma wani abin damuwa ne meye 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 ta banni ne kuka na dan na samu sauƙi.
Mm.
Wallahi sai ga ƙanin mahaifiyata Malam Fatiya bai je kina ina na ɗaga na ce masa ina nan ina kenan na ce ina nan ya ce mun isa da ke ki dawo. Kafin na je gidana mahaifiyata ta kira ni mahaifina ya duk wanda ya isa da ke ya kira ki to sun ce in sun isa da ke ki dawo gidanki mijin bai kira kin ba amma dai su suka ce miki haka. Da na dawo gidan na shiga damuwa wallahi wallahi abin da ya min tun da ya aure ni tsawon lokutan har zuwa wannan lokacin bai taɓa yi min shi ba a tsawon satin dai kala abin da ya ringa yi min.
Mm.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma da na yi haƙuri shekara tana zagayowa inda ka san rubuta aka yi a ƙur'ani kif da kif shekara ta zagayo damar ta samu zan koma shi ya kai ni airport mu a lokacin ba wa'annan 'yan gidan namu su taran.
Mm. Mm.
Haka na je kuma ma transit mara daɗi ta Egypt na tafi kuma amma da yake da sahalewarsa kaga da Allah ya sahale abubuwan suka yiwu kuma na je na dawo da sauransu.
Mm.
Ba mu taɓa haɗa tafiya da shi ba amma kuma na yi tafiyar kuma na yi achieving abin da nake so amma me ya janyo da taimakon iyaye da suke ta baki courage cewa kar ki ba da su mana ana ganin daga inda aka ɗauko ki kaza kaza ako ce min mahaifina in Allah ya yarda sai na ba da haji to gashi na je umarori kuma za ni haji bana insha Allahu ta'ala.
Alhamdulillah.
Saboda haka irin na yadda in kika biyayya wallahi kai wallahi ko auren dole za a yi miki kika biyayya ba za ki regretting ba.
Alhamdulillah.
Of course I have lot of experience a matsayina na PRO Hisba na sami cases da yawa wanda da yarinya za ta yi regretting ta ce miki da kaza amma yanzu ta fi kowa enjoying abun.
Mm.
So ballantana ma a ce ke kike son shi yake son ki wallahi hajiya babu abin da in rashin biyayya bai baki ba kuma biyayya ba za ta baki shi ba.
Mm.
Ki bi shi sam'an wada'atan bar ganin baya da kuɗi Hajjaju yana da abubuwan da zai baki da yawa na comfort na rayuwa.
Mm.
Za ki ji daɗi, za ki samu nutsuwa kuma za ku samu zuri'a ba saboda kwanciyar hankalin da kuke da shi da ke da shi.
Mm. Masha Allah.
Gaskiya ki biyayya ita ce kat za ki samu duk abin da ke so in Allah ya so.
Mm. Kin yi maganar kamar a bar ganin ba shi da kuɗi sai na tuno da wani abu da recently ɗazun nan na gani har ya burge ni, wata ce ta yi magana a kai na ɗauka ma na yi post. Like a wannan zamanin mata na shiga damuwa sosai ganin irin abubuwan da suke gani a rikice a social media. Irin kullum ka tashi kana hawa Instagram ko wani me zaki ga wannan Saudiya, wancan Dubai, wannan kaza, wannan ta canza falo, wannan kujeru. Kin gane?
Na'am.
Irin abubuwa dai na zamani na son haka dai.
Luxury life.
Eh, ba wai kuma ƙarya ne ba kawai dai ya yawa.
Wasu luxury dai irin.
To sai ya zama na mata kowa yana gudun talaka.
Kowacce wadda bata yi aure ba yanzu in kika zauna da ita za ki hira da ita. A guda 10 9 za su ce miki wallahi ba sa son talaka.
Ba ta son talaka.
To da Allah wai me laifin talaka? Kuma kina ganin a matsayinki na MC kin je bukukuwa da dama. Na san kuma bayan kun yi MC kukan ci gaba da tattaunawa da wasu amaran saboda maybe an zama yes.
An zama ana tarayya gaskiya, alaƙar na ɗorewa.
Na san ba za ki rasa example na mutum ɗaya biyu da ta taɓa auren wani talaka wanda za ki ga irin lokacin kowa ma yana ganin ƙoƙarinta saboda maybe kyan da Allah ya mata ko wani abu makamancin haka. Daga baya kuma Allah ya canza lissafin, albarkacin wannan auren sai ya zama cewa sun yi arziki daga ko ta ɓangaren ta ko ta ɓangaren sa. Kina ganin wace shawara za ki ba mata akan a wannan fitinar da muke ciki ta rashin ta matan sun yawa ba zaurawan ba ga 'yan matan ba?
Tubeless, sai ka so samun wani inda yake min wani ƙaiƙayi.
Na'am.
Ba jimawa 'yan watannin baya kaɗan na yi wata yarinya ta dame ni. 'Yan uwa ce take da ƙorafi ƙwarai da gaske cewar mahaifiyarta tana yawan yi mata gorin aure, irin sun ƙi su tsai da miji. Ai ga su nan ni ana ta aurarwa sun ƙi tsai da miji. Ko tana akwai wacce take yawan cewa babu suna cewa wa'annan ƙattun na gabanta abin ya dame ta. Amma gaskiyar magana, na yi roƙo a gurin iyaye, iyaye su dubi girman Allah su taimaka a ƙannena. Ina maimaitawa, komai yana da wa'adi. In lokacin tashin ta yi za ta tashi in Allah ya yarda. Amma gaskiyar magana, maganar ka ce ta so samun wannan abun.
Mm.
Maganar kuɗi da kike yi, babu wanda yake son talauci.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da talauci, na ga ke karan kaɗan miya, amma abin da suka kasa ganewa, ai da rarrafe yaro kan tashi.
Mm. Mm.
Yanda ka ba da misalin nan kwabo da kwabo, ina da wadda yanzu da zan kama sunanta kowa ya santa a family na. Sanda ta aure wanda ta aura, gaskiya kai ma ka faɗa cewar irin Allah wallahi a wannan lokacin a cire son zuciya ni ma ɗin na ɗan ce ka gaskiya wance ta yi ƙoƙari, saboda irin ba za ki fito ki faɗa ba, amma dai gaskiya a zuciyarki za ki ga ta daure.
Mm.
Ba ya da komai, shi ba wani kyakkyawa ba, amma dai yana da komai tun da yana da hafizin Alƙur'ani ne.
Mm.
A lokacin da zai aurenta, don yana so ya burge ta, gaskiya gona ya je siyar a can ƙauyen su Katsina. Ya zo yi mata lefe irin na 'yan cikin gari sosai wallahi.
Mm.
To wannan lefen da yake 'yar masu kuɗi ce, sai aka ce to mahaifinta mutane masu dattako ya ce a ɗan ƙara bikin nan. Aka ce me yasa? Ya ce ai ko mai kuɗi ko shi ɗan kasuwa ya wannan lefen yana buƙata a ɗan bashi grace period ya ɗan huta.
Mm.
To wallahi da aka yi auren nan dai, to billahi allazi la ilaha illa huwa, kaf 'ya'yan gidansu yanzu ba wanda baya sa kwancen 'ya'yanta. Mahaifinsu da sallah yake cewa da ya ga 'ya'yan a tsakar gidan suna wasa, sai ya ce "Ikon Allah," ya ce kin ga 'ya'ya irin da su, amma ciyawa ta hana a ga munin. Babar kakan yaran yake gayawa irin hiran mata da miji, ka gane, yake gayawa cewar o kin ga 'ya'ya baƙi irin da su munana su, amma ciyawa ta hana a ga munin.
Mm. Na'am. Mm.
A tsakar gidan su matar 'ya'yanta sun zo gidan suna wasa.
Mm.
Saboda gaskiya a jike suke, ina gaya sun yi shakaf a cikin alheri suke dumu-dumu. To yanzu ka ga wannan in a yanzu ya zo ya latsa da yawa, kai ka san a guje za a matsa.
Eh. Mm. Duka biyu za a yi.
Tana hawa mota, duk abin da ka sani na luxury mace take so ta samu gaskiya tana da shi. Kuma har gobe in za a yi taro, duk wannan kuɗin na 'ya'yan gidansu tana iya zubo gwalagwalai a hannu, tana iya contribution ɗin da ba kowa yake ba, da masu digirin da masu waye ɗin da masu waye, wanda kaga wannan ishara ce mai girma.
Mm. Mm.
Ishara ta biyu kuma wadda ita kuma bai yi kuɗin ba, ai ba sai ya yi kuɗi ba, zai iya baki ci da sha da sutura daidai gwargwadon iyawarsa, irin namu kenan.
Mm. Mm.
Akwai comfort malam, ko matar gwamna ba ta kai ni hutawa ba wallahi. Kai kana gani na ka san mayan yaya yana bani jin daɗi. Wallahi ba yunwa ba ƙishirwa, babu tension ba.
Shi mayen yaya kike ce mai kenan?
A ai ka san ana son suna yan uwan shi suke ce mashi yaya saboda babba ne a gidan, shine second born ɗinsu.
A'a to ai misali. Mm. Na'am.
To ka san yawanci mace in ta samu sunan da ake cewa miji a gidansu yakan yi tasiri.
Kamar ni ɗin ai duk Anti Bahijja suke cewa, saboda haka 'yan gidanmu suke cewa.
To me ya kawo mayan ɗin?
So yawwa, malam ɗin kuma ai ta ɗan ƙarin malam yaya da ai wai ai malam ɗin ce ake mata wani ɗan ta'aliki, ake mata wani ɗan kwaskwas irin man yaya, ai ana so a burge ɗin.
Malam yaya ko mayan yaya? Kwaskwarima.
So man yaya.
Ok, man yaya. Na'am.
Ai yana yin wannan, kina yin wannan sunan shi ma ya san kin zo da wata abu. Ko in kin so hira yanzu kaga tunda an girma akan ce abban Atit.
Mm.
Amma yawanci zan yi labari na fi cewa yaya kaza kaza, ai yaya ya ce waye waye.
Masha Allah.
So irin gaskiyar magana akwai kwanciyar hankali a auren mai rufin asiri.
Mm.
Ba talauci ba ne ba fa.
Mm.
Su jira lokaci in ta fashe. Mu rabbana ran da za ta fashe mana ranar ba za a gane ba.
To, alhamdulillah.
Ka gane ai. So gaskiya shawara, in kika samu mai sana'a daidai gwargwadon iko da hankalinsa da ransa da lafiyarsa, hajiya, in yana son ki, ki aure shi, insha Allahu babu regretting.
To masu kallon mu, na'am. Mm.
Wannan kuɗin da kike gani na ga dubu yawwa ga wadda kwanan nan ma sai mun taimaka mata an shiga an yi wani case saboda an damfari mai kuɗin. Ita gaskiya da kuɗinsa a jike, sa'an mu ce ta aure shi. A shekarar da na je umrar da aka hana ni nan, wallahi da ita da 'ya'yan kowa da kowa sun fi wata 2 a wani high hotel a Saudi.
Mm.
Daga Dubai ma suka yi can. So amma kaga an wayi gari yanzu an damfare shi yana cikin wani yanayi, wallahi azimi ko abinci ba sa iya ci.
Mm. Kai.
Abinci ta ce da azumi sun kwana 2 ba su ci abinci ba wallahi. To kaga gaskiya wannan darasi ne mai girma, kuma duk a family guda muke da wannan, kaga ya zama makaranta.
Inna lillahi. Mm. Mm.
A jiƙe yake shakaf. Kaga yanayin da Allah ya yi, akwai su, kuma kaga yanayin da Allah ya juya.
Akwai kaya. Mm.
Kuma ga wannan ita kuma ga yanda aka yi kuma ga yanayin.
To amma me zaki ce irin kamar wanda zaki ga sun bi kuɗin, shi kuma in ya zo sai ya saka musu bakin aljihu duk abin da suka ce ba musu, duk abin da suka ce ba musu, sai bayan an yi auren wani zaki ga mai duka ne, wani giya yake sha, wani kuma in ya fella ya tafi sai ki wata 3 wata 4 bai same shi ba.
Abin da ya faru wa'innan to cut it short, ba za ki ce ba a nasara ba. Na ga wadda ta cimma nasara duk abin da ake so ɗin da kuɗin da hutun da komai ya bata, akwai su.
Mm.
Amma gaskiyar magana they are very rare. ‘Yan kaɗan ne.
Mm.
Abin da ya sa ba ina cewa wai ko in an auri mai kuɗi ba a hutawa ba, no, ana hutawa gaskiya. Amma magana da ka bayar guda biyu, akwai wadda ta ce min ba dan tana tsoron kada a ce ta yi zawarci da wurwuri ba.
Mm.
Mashayan giya ne tubura.
Mm.
Kuma akwai wadda na sani sai ta shekara 6 da kashe auren ba mu sani ba. Ita ma giya ce kuma mai kuɗi ne. Ta faɗa ta ce ma a yanzu wannan gidan da take da yake da kishiya bata saba rayuwar da kishiya ba, sai ta ce wai ba dan halin wane ba ita wallahi sai ta gama gara shi. Na ce a hakin manta wancan tension ɗin, sai ta ce kai in kuma ka tuna fa akwai. To kaga duk daɗin da kike ji akwai yanayiyyika gaskiya.
Kai.
Ina da wadda ko asibiti ba a zuwa irin yanayin ba abinci, ta ce sai gidan.
Akwai wadda ta turo min saƙo ta ce
Sai ni ina da wadda ba tonon asiri ba ma wallahi tallahi ba jimawa. Ta tai ko 3,000 ce don Allah, da na ce to ai in wani abu ni ba zan iya bata abin da za ta ci abinci ba da waye.
Eh, kin san ina samun irin ƴan
Kana da wanda suka fara ba da kaya su ce ka siya za su ci abinci?
kayan sawa?
Cap, lefen ne ta fara fitarwa kuma gidan da komai da komai. Shi sa gaskiya ku kiyayi wannan flashy life ɗin.
Kai. Kai, masu kallon mu za mu ƙara gayyato muku Malama Bahijja inda za mu tattauna da ita ranar ba akan wani abin da ya shafi rayuwarta ba ko menene, kawai za mu ɗan tattauna ne akan yanayin zamantakewa na aure, saboda kun ga dai abin da ya burge ni tana da experience na aiki, sana'a, aure, kuma uwa uba 'yar jarida ce jajirtacciya wadda take jagorantar a ƙungiyar 'yan jarida ta mata ta jihar Kano. So dole tana da gogewa, kuma wadda ta zauna ta yi aiki a Hisba shekara da shekaru kuma ta yi PRO. Kun ga Hisba guri ne da ake bin kyasa-kyasai na inna na ha, musamman ɓangaren aure. Za ka ji wata badakalar da in aka kawo ta social media, eh, in aka kawo ta media kunne ba zai ɗauka ba.
Ai kotu ma ba komai yake zuwa ba. Abin da yake zuwa Hisba ba komai yake zuwa kotu ba.
Wata rana Daurawa ya yi wata magana ya ce wallahi da za su kawo kyasa-kyasan da ke Hisba mutanen gari ta za su ce ma ƙarshen duniya yanzu.
Gaskiya na yadda wallahi.
Saboda wata badakalar ba ta daɗin ji. Saboda haka insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu ɗauko wani ɗan maudu'i kaɗan wanda za a tattauna na bambancin rayuwar gidan mai kuɗi Da gidan talakawa da menene alfanun auren talaka? Ki yi haƙuri ku growing tare da shi. Na san babban abin da ya sa mata suke jin tsoro Ba kishiya, eh, abin da mata suke jin tsoro mostly, ni a gurina, wallahi nasara ce, amma ba su gane ba ne ba.
Kishiya.
Amma duk mace tana da wannan perspective. Babu yadda za a yi ki auri namiji daman yana talaka ki ce zai ƙara aure a wannan lokacin, ba zai yiwu ba. Dole kuna tafiya taron ne a haka wadata take zuwa, damar za ta zo ya yi arzikin, sai kuma yanzu yana da buƙatar ƙari. Wannan buƙatar ƙarin ba shi ke nufin ya ci amana ta, ni na sha wahalarsa.
Ba kuma daina son ki yi ba fa.
Kin san me? A lokacin da ake fi shan riba, da ake ji ribar, ke duk sanda ya tashi zai yi abu sai ya riƙa tuna alkhairin. In ya kamata ya ba da 1,000, ke sai ki samu 5,000 a gefe ba ki sani ba.
Tubeless.
Sannan wannan ɗauke shi amarya da za ta yi, ina wannan walagigin nan da ɗan gigin amarya, a wannan lokacin za ki samu dama duk abin da kike so, saboda ya ƙyale shi ya sabgarsa, sai ki ga ana ta saka miki aljihu. Kan ki wayi gari, in sana'a kike za ki ƙara samun jari.
Gaskiya kin yi achieving a lot.
In wani abu. Saboda haka mata su daina tada hankalinsu dan kin auri talaka, wai along line ya zo ya yi kuɗi, ya zo ya ce zai ƙara aure, ya ƙara huɗu ma. An san kishi babu daɗi.
Tubeless, za mu karkare saboda lokaci, amma abin da nake ce da kai shine ina faɗa da babban murya. Abin da ya sa mayan ya yanzu na san ba zai ƙara miki kishiya ba. Ka san na fi son ni gurin da ban na son mu zo muna ƴar gwara a tsakar gida, a zo gurin da 'ya'yana ma ba su samu inda suka yi adon gura ba. Ka san ɗan cikin gari ina yin langa da adon guri, da duk maza ne kuma 'ya'yana. So ba su samu ɗan gurin da suka motsa ba, ballantana ita inda za a aje ta.
Na'am.
Amma by the time da muka samu rabbana ta fashe, to dama ranar 4 za a samo mishi. Kowa da one mansion ɗinta. Kin parking space ɗinki gida 10, mota 10, nata 10 wa. So a wannan lokacin no cause for alarm. Amma by now dai muna haƙuri da junanmu, muna rayuwarmu irin tamu.
To masha Allah, masu kallon mu, da haka muke ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan shirin, kuma alhamdulillah muna godiya sosai masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku mutane haziƙai masu ƙoƙari da kuma ƙwaƙwalwa, wanda insha Allah za ku faɗaku, za ku samu maganganu masu kyau wanda za su ƙara muku ƙwarin gwiwa a cikin rayuwarku. Haka zalika, kamar yadda muka saba bisa al'ada, duk wadda ta shigo wannan shirin mukan ba ta dama in tana da wani abu da take taɓa na kasuwanci ta faɗi lambar wayar da ake iya samun ta, ko kuma wani address na yadda in wani yana da buƙatar services ɗinta zai iya neman ta kai tsaye. So na san maybe kina da hanyoyin da ake iya booking ɗinkin ana so a je biki. So ina son ki kalli masu kallon mu ki faɗa musu.
To babu laifi, da akwai Instagram page ina MCBJ Kabara, small but mighty. Ko kuma a neme ni a kan 07030349936, 070 30 34 9936.
Masha Allah. To alhamdulillah. To masu kallon mu, sannan muna da group ɗinmu kuma na WhatsApp inda muke adding ɗin wato mutanen da suke bibiyar shirin mu ka'in da na'in. Saboda har yanzu ba mu tsaye da rana, wato ranakun da muke saka shiri ba, muna sakawa ne daidai da lokacin da muka ga ya dace mu saka. So waɗanda suke so su riƙa kallon shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora za su iya magana ta wannan lambar. In Allah da za mu yi adding ɗinsa a cikin wannan group namu mai albarka ta kan 070 30 70 6346. Abin da kawai muke buƙata mutum ya ce ya gabatar da kansa ko ki gabatar da kanki, sunana wance wance ko sunana wance wance, dan Allah ina so a yi adding ɗina a group na Tubeless. Bayan ga haka ba sai ka turo wani dogon bayani ko introduction ko wani abu. Kin san akwai mutane masu sharhi, in suka tashi turo sako a social media ba za su tafi direct ba.
Wallahi an shiga digital era, ba a da lokacin dogon abubuwa yanzu.
Eh, ba kawai ka faɗa direct ko ki faɗa direct yadda kawai za a gane a biya miki buƙata insha Allah. Za a yi adding ɗinki a cikin wannan group, kuma a nan muke turo link na duk sanda muka saka shirye-shiryen mu, a nan za ku gani. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah.